أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه ونتوب إليه. نعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن نبينا محمدا عبده ورسوله. اللهم صل وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، masu kallonmu da sauraronmu daidai wannan lokaci, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Allah ya sake haɗa mu da ku a cikin wannan darasi na Hidayatul Qur'an, inda a karatun baya muka ji hukunce-hukuncen rantsuwan wato rashin tarawa da iyali da irin bayanai da malamai suka yi, wanda karatun bai kai ƙarshe ba, lokaci ya yi hali. To za mu ɗora daga inda bayanin da malamai suka yi. Malaman fikihu sun yi saɓanin bayani ko saɓanin fahimta na wato idan miji ya yi rantsuwan cewa ba zai kusanci matarsa ba, sai ya dawo ko yana son ya dawo, yaya za a yi? Shine malam ya ce nan, واختلف الفقهاء في الفيء. Malaman fikihu, malaman addini sun yi saɓani game da dangane da wato komawa ɗin nan, zai koma ga iyalinsa. Ya ce mafi yawan malamai sun je da cewa abin da ake nufi da komawa ga matan shine ghashiyanul mar'ati alladhi imtana anhu la fai'ata lahu illa zalik, shine ya je ya tara da wannan matan da ya kame kansa daga barin tarawa da ita, ba shi da wani hali na komawa sai wannan. Fa in kana hunaka uzurun min maradin aw safar, idan ya kasance an samu wani uzuri dangane da shi wannan mijin na rashin lafiya ko na tafiya, sai kuma lokacin da aka ɗiban ma wannan ila'i ɗin, wannan wato rantsuwan cewa ba zai kusance ta ba, lokacin ya wuce, shine wato watanni hudun nan suka wuce tare da kasancewa ba shi da lafiya ko ya yi tafiya, malamai suka ce banat minhu fi ra'ayi ta'ifa. A ra'ayin wasu malamai suka ce to lokacin ta saku, ta nisata daga barinsa, mana ba matarsa ba ce kuma. Ya yi rantsuwan cewa ba zai kusanci matarsa ba. Dama abin da aka ɗiban ma irin wannan shine wata 4, kai wuce wata 4. To shi da ya wuce wata hudun sai dace baya gari, a'a, wata hudun ya wuce ya dace ba shi da lafiya, saboda haka bai iya ya koma ga matan ba. To shine ma wasu malaman suka ce daga nan ta nisata daga barinsa. Wa qala al-aktharuna minhum al-malikiyya, mafi yawan malamai daga cikin su ma hadda malaman malikiya suka ce la tabinu minhu, ba ta nisata daga barinsa, har yanzu tana hukuncin matarsa ce. Wartija'uhu sahih wa hiya imra'atuhu, har yanzu tana a matsayin matarsa ce. To mun ga yadda malamai suka yi bayanan nan, wasu suka ce ta nisata, suka ce bata nisata daga barinsa ba. Mu ji ra'ayin mazhabin Hanafiya, su kuma suka ce alfai'u imma bil fi'l, komawa da ita wannan matan imma ya zamo a aikace, suka ce wa huwa al jima' fil farj, shine ya tara da ita a farajinta. Wa imma bil qawl, ko kuma ya faɗi da baki, ya ce ka an yaqul, kamar ya ce fi'tu ilayki, na dawo gare ki, ko raja'tuki, na mai da ke, wa ma ashbaha zalika, da irin ire-iren irin wa'annan kalaman da ke nuna cewa lalle ya dawo daga zuwa ga matan. Wannan shine bayanan da malamai suka yi game da wannan. Sai kuma sun yi saɓanin cewa idan bai koma da ita ɗin ba, mana bayan watanni hudun sun ƙare, shin ta saku ne ko kuwa bata saku ba? Nan ma akwai ra'ayukan malamai. Da farko tukunna a mazhaban Hanafiya suka ce alfai'u yakunu qabla mudhiyil mudda, dawowa ga matan yana kasancewa ne kafin wannan watanni hudun su ƙare. Fa idza madat al arba'at al ashhur biduni fai'a waqa at-talaqu talaqan ba'ina. Suka ce idan watanni hudun suka ƙare bai dawo ga matan ba, to lokacin nan shikenan automatically kai tsaye ta saku, saki kuma da ke nisa ta da wani zai iya aurenta. Wa qala al-jumhur, mafi yawan malamai suka ce la yaqa'u at-talaq bi mujarradi mudhiyi mudda, kawai don wannan watanni hudun sun ƙare wannan bai tabbatar da cewa ta saku.
Fa in madal ajal, idan wannan watanni hudun suka ƙare, la yaqa'u bihi talaqun, bata saku ba. Wa inna ma tarfa al mar'atu al amra ila al qadi, a lokacin matar ya kamata ta ɗaukaka ƙara zuwa ga alƙali, ta kai ƙara wurin alƙali. Fa in ma fa'a wa in ma tallaq, in ma ya koma da ita, in ma ya sake ta. Ai inna talaqa yaqa'u bi tatliqi zawj, ma'anan maganan jamhur shine ai shikan ko sakin yana tabbata ne da cewan mijin ya sake ta, aw alqadi, ko kuma alƙali, idza rafa'at az-zawja al-amra ilayhi, idan matan ta yi ta kai korafinta zuwa ga alƙali, shi alƙali shine wanda ke da daman ya kashe auren. Ma'anan maganan jamhur, ma'ana idan wata hudun ya cika ba kai tsaye ta saku ba, a'a, sai mijin ya sake ta idan bai koma da ita ba, ko kuma a kai karan shi wurin alkali, alkali ya saki matan a madadin mijin. Malam ya ce wa man sha'ul khilaf, mafaran wannan sabanin fahimta na malamai, ikhtilafun fi ta'wil al-aya, shine sabanin da suka yi a wurin fassaran wannan ayan da Allah ta'ala yake cewa fa in fa'u fa inna Allah ghafurur rahim, idan suka dawo ga matan suka yi tarayya da su, to lalle Allah mai gafara ne mai jin kai ne, ya gafarta musu. Wa in azamu talaqa, idan suka ɗauri aniyan yin shika, fa inna Allah samiyun alim, lalle Allah mai jin zantutukan su ne, masani ne da niyoyinsu. Malai ce fara al-hanafiyya, daga nan ne su Abu Hanifa suka fahimci cewa in fa'u fi hadhihi al-ashhur, idan angwanan ko mazan suka koma ga matan a cikin wayannan watanni hudun tun bai ƙare ba, fa inna Allah ghafurur rahim, Allah mai gafara ne mai jin kai ne, lima aqdamu alaihi min alhalif, na abin da suka riga suka yi na rantsuwa, alal idrar bi zauja, na cutar da mata. Wa in lam yafi'u fi hadhihi al-ashhur, idan ba su koma ga matan ba a cikin wayannan watanni hudun, wastamarru fi aymanihim, suka ci gaba da zartar da wannan rantsuwan da suka yi, kana zalika azman minhum ala talaq, wannan ya zamo daurin aniya kenan na shika. Wa yaqa'u at-talaq bi hukmi shar', suka ce ainihin shikan ya tabbata da hukunci na addini. Wa yakunu ma'ana, lokacin ma'anan ayan da Allah ta ce wa in azamu talaqa, she ya zamo ai bitarkil fai'a, idan suka wato ɗauri aniyan shika ta hanyar barin komin, idan suka koma da matan, suka koma suka ɗaga rantsuwan suka koma ga matan, to wannan shine. Amma idan ba su ɗaga rantsuwan sun koma ga matan ba, suka ce to wannan shine ma'anan sun yi ɗauri aniyan shika ɗin. Wa kad shabbahu muddatal ila'i bil idda, wayannan mazhaban Hanafiya suka sun kamanta wato a kwanakin da ko watanni da wannan mijin ya ƙaurace wa matarsa ko ya guji matarsa ko ya rantsuwa cewa ba zai tara da matarsa ba na tsawon wata hudun nan, suka ce ai a matsayin idda yake, a matsayin idda kenan. Walmuli ana habin raj'iyya, shi kuma wanda ai wato mijin nan da ya yi wannan ila'i cewa ya rantsuwa ba zai tara da matarsa ba, shi kuma an sun ɗauke shi akan cewa saki ne, wato lokacin nan tana cikin halin da zai iya dawowa da ita. Wa shabbahu talaqa bit talaq raj'i, suka kamanta wannan shika da cewa shika ce da ake kome. Wa kana al-ila'u fil jahiliyya talaqan, mala ce ai ila'i irin wannan hali na rantsuwa cewa ba za tara da iyali ba a jahiliya ma shika ne. Fa aqarrahu shar'u, shi musulunci ya tabbatar da shi talaqan, wa zada fihi al-ajal, yayi ƙarin ajali. Wannan bayanin wato mazhaban Hanafiya kenan. Wal ma'ana inda al-jumhur, a wurin mafi yawan taron malamai su kuma mai suka ce? Suka ce lillazina yahlifuna yamin al-ila intizar 4 ashhur, ga waɗanda mazan da ke rantsuwa irin rantsuwan nan na cewa ba zai kusanci iyalansa ba, an ba shi tsawon watanni 4. Fa in fa'u, idan suka koma ga matan ba'dan qida'il mudda, bayan wannan watanni hudun, fa inna Allah ghafurur rahim, lalle Allah mai gafara ne mai jin kai. Wa in qasadu iqa at-talaq, idan sun nufi afqad da shika, fa inna Allah sami'un li talaqihim, lalle Allah mai ji ne ga sakin nan da suka yi, alimun bima yasduru anhum min khairin wa shar, Allah masanin abin da ke fitowa gare su ne na alkhairi ko sharri. Fa yujazihim alai, akan haka Allah zai musu sakayya. Wa qad shabbahu ajal al-ila, su jamhur sun wato kamanta wannan watanni hudun bil ajali alladhi yuhaddadu fil unna, da ajalin da wato lokacin da ake kayyade ma Wanda ba shi da ƙarfin azzakari. La'annal ila dararun bizauja, saboda ainihin wannan gujewa mace tsawon wannan lokacin cutar da ita ne. Fa in rafa'ahu az-zawj wa illa rafa'ahu shar, in ma mijin ya ɗauke mata wannan cutarwan ko kuma musulunci ya tilasta shi ya ainihin ɗauke mata wannan cutarwan. Wa hadha huwa adh-dhahir. Ala ya ce wannan shine zahirin ma'ana, malama a nan ya goyi ra'ayin jumhur. Li'anna qawluhu, saboda faɗin Allah ta'ala da yake cewa azamu talaqa wa in azamu talaqa, dalilun ala annaha la tutallaq bi mudiyyi arba'at ashhur. Wai dalili ne da ke nuna cewa ba a sakinta ko bata saku ba da cikan wannan watanni hudun, malam yaqa insha'u tatliqun ba'da al-mudda, matukan wato ba afkar da wani shika bayan karewan wannan watanni hudun ba. Amma su Hanafiya cewa suka yi idan wannan watanni hudun suka kare mijin bai koma ga matan ba, ta saku. Jamhur suka ce a'a, idan watanni hudun suka kare sai mijin ya buɗe baki ya ce ya sake ta, a lokacin ne ta saku. Sa'an nan a wurin matan da aka yi ila'i da ita, babu bambanci tsakanin matan da ta kai a yi tarayya da ita ko ba yi tarayya da ita ba, saboda a wurin shika akwai bambancin matan da an tare da ita da matan da ba a tare da ita ba. Sai dai wattafaqa a'immatul arba'a ala wujubi kaffaratil yamin. To wannan yayi rantsuwan cewa ba zai kusanci matarsa ba, yanzu ya dawo, shin ya za a yi? Ya yi kafara ne kafin ya kusanci matan, ko zai yi ya kusance ta sannan daga bisani ya yi kafara? Shine malam ya ce wattafaqa a'immatul arba'a, manya-manyan malamai na mazhabobi guda hudun nan duk sun dace ala wujubi kaffaratil yamin, akan wajibcin wato kafara ta rantsuwa. Kafarar rantsuwa kuwa shine ciyar da miskinai 10 ko tufatar da su ko 'yanta baiwa. Idan mai shi matalauci ne ba shi da wannan ikon, to sai ya azumin kwana 3. Suka ce wajibi ne akan wanda ya wannan rantsuwan cewa ba zai tare da matarsa ba kuma ya tada rantsuwan, wajibi ne ya yi kafara, kafara irin ta rantsuwa, wato idan ya koma da ita ya yi jima'i da ita kenan. Wa ajma al ulama ala mashru'iyyati taqdim al kaffara ala al hinth fil ila. Malamai duk sun tattaru sun dace akan cewa wato shari'a ta tabbatar da cewa ya gabatar da kafara idan zai tashi wannan rantsuwan, to shi ya gabatar da kafara sa'annan ya taɓi matan. Wa ikhtalafu fi mas'alatil ayman, shi dai malamai sun ƙari juna ilimi a mas'ala ta rantse-rantse. Fara'a Abu Hanifa, Abu Hanifa a ra'ayinsa annahu la yajuzu taqdimul kaffara ala al-hins, ce ra'ayinsa ne bai yiwuwa, bai dace ba, ko ba daidai bane, ko bai halatta ba a gabatar da kafara sa'annan a aiwatar da abin da aka ce ba za a aiwatar ba da rantsuwa, shine hins. Sa'annan malaman fikihu yawanci suna ambata munasaban wannan, wato munasaban wannan watanni hudun. Malai ce wa zakara al-fuqaha wa ghayruhum fi munasabati ta'jil al-muli li arba'ati ashhur al-athar alladhi rawahu Malik ibn Anas rahimahullah fi al-Muwatta an Abdullah bin Dinar. Yace malamai su tari suna wato a wurin bayanin ila'in wata hudun nan, wannan maganan wata 4 da mace za ta zauna mijinta ya guje ta da sauransu, so da yawa sukan ambato a hadisin nan da aka rawaito ta hanyar Muwatta ta hanyar Abdullahi bin Dinar, inda yake cewa kharaja Umar bin al-Khattab min al-layl, Sayyidina Umar radiyallahu anhu shine ya fita a cikin dare. Fa sami'a imra'atan taqul, sai ya ji wata mata tana cewa tatawala hadha al-layl wa suwadda janibuhu, lalle wannan daren yayi tsawo, sansanonin daren nan yayi baki. Wa arraqani alla khalila ulaibu, sa'annan ga abin da ya hana ni bacci shine ba ni da mijin da zan yi wasa da shi. Fa wallahi laula Allah anni uraqibu, tace na rantse da Allah ba don ina dakun Allah ba, la harraka min hadha sarir, la hurrika min hadha sarir jawanibu, da she na sa an girgiza wato sansanonin wannan gadon. Fasala Umar ibnatahu Hafsa radiyallahu anha. Wato wannan matan tana nuna cewa ga shi nan wannan ga dare, ga halin da nake ciki, mijina ba shi tare da ni, ba don tsoron Allah ba da shi na nemo wani namijin daban ya zo ya kwana da ni. Shine da Sayyidina Umar ya ji wannan maganan sai je tambayi yar sana na Hafsa radiyallahu anha, yake tambayanta kam aktharu ma tasbiru almar'atu an zawjiha, wani lokaci ne, tsawon wani lokaci ne mace ke iya haƙura ga mijinta.
Faqalat, sai ta ce sittatu ashhur aw arba'atu ashhur. Riwaya biyu ne, wani kawai aka ce ta ce wata 6, wani lokacin ta ce wata 4. Faqala Umar, shi Sayyidina Umar ya ce la ahbisu ahadan min aljuyush akthara min dhalik, bazan ainihin tsare wani daga cikin ainihin runduna ba, sojoji ba, sama da wannan.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والمطلقات يتربصن بأنفسهن ثلاثة قروء ولا يحل لهن أن يكتمن ما خلق الله في أرحامهن إن كن يؤمن بالله واليوم الآخر، وبعولتهن أحق بردهن في ذلك إن أرادوا إصلاحا، ولهن مثل الذي عليهن بالمعروف، وللرجال عليهن درجة، والله عزيز حكيم.
To sai Allah ya ce wal mutallaqatu yatarabbasna, matan da aka sake su su yi zaman dako ko zaman jira, bi anfusihinna, su dakatar da kansu suna jira da kawunansu, thalathata quru, tsarki uku ko haila uku. Wala yahillu lahunna an yaktumna ma khalaqa Allahu fi arhamihin, bai halatta gare su su ɓoye abin da Allah ya halitta a cikin mahaifansu, in kunna yu'minna billahi wal yawmil akhir, idan sun kasance sun yi imani da Allah da ranar lahira. Wa bu'ulatuhunna ahaqqu bi raddihinna, mazajensu su ne mafi cancanta da mai da igiyan aurensu, fi zalika, a cikin wannan zaman lokacin zaman jira ɗin, in aradu islaha, idan suna nufin gyara. Walahunna mithlu alladhi alaihinna, na ga mata a ba su irin haƙoƙi wani irin wanda Allah ya ɗora musu, bil ma'ruf, amma da nagarta. Walil rijali alaihinna daraja, na ga maza akan mata wata daraja ɗaya. Wallahu azizun Hakim, Allah shine mabuwayin sarki mai hikima. Wannan ayan da Allah ta'ala yake maganan cewa al-mutallaqat tarabbasna bi anfusihin, aya ce da take maganan iddan macen da aka sake ta, kuma ayan tana maganan haƙoƙin mata. Allah ta'ala ya ce ya tarabbasna, aka ce ya tarabbasna ɗin nan wato labari ne amma da ma'anan umarni, ma'ana li ya tarabbasna, su yi zaman dako. Malam ya ce wajaza zalika, haka kuwa ya halatta, li'annal ma'ana mafhum, saboda ma'anan jiran wato abin fahimta ne, an fahimci ma'anan. Ya ce thalathata quru, ƙuru'i uku. To ƙuru'in nan yana daga cikin alfaz da ake kira alfazul mushtarak, lafazi ne da yake yana ɗaukan ma'anoni guda biyu, ko kuma a ce al'adad, yana ɗaukan ma'anoni, kishiyoyin ma'anoni guda biyu. Ƙuru yana zuwa da ma'anan tsarki, yana zuwa da ma'anan haila. Saboda haka za mu ga akan haka ne wasu malaman suka je da cewa ana nufi da shi tsarki uku, wasu malaman suka ce ana nufi da shi ainihin haila uku. To Allah subhanahu wataala ya ce wal mutallaqat yatarabbasna, wa'anda aka sake su su yi zaman jira, su yi haƙuri, su tsare kawunansu, thalathata quru. Quru aka ce jam'u qar, jam'i ne na qar. Wa yutlaq fi kalam al-arab ala tuhur, a larabcin aka ce quru ko qar, akan faɗi alqar ana nufi wani tsarki, wa ala al-haid akan kuma saki, akan ce qar ana nufi haila. Fa huwa Min alfaz al-adad. Wa aslul qar al-ijtima', asalin qar shine tattaruwan abu. Wa summiya tuhur qar'an, ana ambaton tsarki da cewa qar, aka ce lijtima'i dam fil badan, saboda tattaruwan jini a jiki. Wa summiya al-haid qar'an, ana kuma kiran haila qar lijtima'i dam fil rahim, saboda tattaruwan jini ko tattaran jini a cikin mahaifa. Wa qad yutlaqu al-qar ala al-waqt, akan kuma ainihin saki wannan kalma ta qar ana nufi lokaci. Limaji'i shay'il mu'tad, lokacin zuwan wani abin da aka saba da zuwansa. Wali idbari shay'il mu'tad idbaruhu alwaqt ma'lum, ana kuma nufin ba da bayan wani abu da aka saba da shi da wani lokaci da yake sananne da yake ba da baya. Walamma kana al-haid mu'tadan maji'uhu fi waqtin ma'lum, da yake haila an saba da zuwan shi a lokaci sananne, sammat al-arabu waqta maji'ihi qar'an, shi Laraba suna kiran lokacin zuwan haila din qar. Waja al-qar'u bi ma'ana al-haid, qar'u yana zuwa da ma'anan haila fi qaulihi sallallahu alaihi wasallam, kamar da zo cikin fadar manzala sallallahu alaihi wasallama da yake fadawa Fatima bint Abi Hubaysh, inda ya ce mata: da'i salata ayyam aqra'iki, ki bar sallah, ki aje sallah, ki dakatar da yin sallah a kwanukan hailanki, a kwanukan hailanki. So wannan hadisi na manzala sallallahu alaihi wasallama ya fassara qar'u anan da cewa haila. To saboda haka akan ce qar'u haila, akan ce qar'u ainihin tsarki. Lidha qala al-hanafiyyah wal hanabila, alike akan haka ne Hanafiya da mazhabin Ahmad bin Hanbal suka je da cewa al-muradu bil qar al-haid, abinda ake nufi da qar'u shine haila. Wa qala al-malikiyya wa shafi'iyya, malikiyya da shafi'iyya su kuma suka ce al-muradu bihi at-tuhur, abinda ake nufi da shi shine tsarki. Wal i'tidadu lil mutallaqat thalathatu quru makhsusun bil hara'ir al-madkhul bihinna. Iddan da macen da aka sake ta za ta yi a tsawon haila uku ko tsarki uku, wannan hukuncin ya keɓanta ne ga 'ya'ya mata, ba bayi ba, 'ya'ya mata almadkhulu bihinna, wanda an yi kwanan aure da su. Amma ghairuhunna, amma wasunsu wanda ba yi kwanan aure da su ba, an auri mace tun ba a yi ta ba tare da ita ba, shi saki ya afku, ai qabla dukhul, kafin a yi kwanan aure da ita, to ita ba ta cikin wannan, ita ba ta cikin wannan hukuncin, domin ita ba ta idda, saboda Allah subhanahu wataala cewa yayi: fama lakum alaihinna min iddatin ta'tadduna. Duk matan da kuka aura ba ku tare da ita ba, saki yazo, to ba ku da wata iddan da za ta yi muku. Wal qar'u makhsusatun aidan bi ghairi al aisa, zaman wannan wato wata uku ɗin nan, ko haila uku ko tsarki uku, wannan baya wato macen da shekarunta ya wuce haila, ta gota shekara 50, jinin hailanta ya yanke, ita ba ta cikin wanda za su yi irin wannan iddan idan aka sake su. Ko kuma yarinya karama wacce bata balaga ba aka aurar da ita, shi saki ya tabbata a kanta, ita kuma ba ta wannan zaman wata uku, domin su Allah ya riga ya bayyana nasu daban. Haka kuma matan da take da ciki, ita kuma ba ta irin wannan zaman haila uku, domin iddan macen da take da aka sake ta da ciki, iddanta ne in ta haihu, ko kuma aka mutu aka batta, iddanta ne ta haihu. Allah subhanahu wataala yana cewa: wallahi ya isna min al-mahid min nisa'ikum, matan nan da suka yanke ƙauna na zuwan haila daga cikin matanku, in irtabtum, idan kuka yi shakku, fa iddatuhunna thalathatu ashhur, to iddan su shine wato watanni 3. Wallahi lam yahidna, da kuma matan da basu yi fara haila ba, 'yan yara ƙanana, su ma iddan su wata 3, amma suna su ba haila uku bane, domin ita wannan babban dama ba ta hailanta baya zuwa, ita wannan karaman dama ba ta fara haila ba. Saboda haka su idan aka sake su za su yi idda ne na tsawon wata 3 kawai. Wa ulatul ahmali ajaluhunna an yad'ana hamlahun, ma'abota ciki kuma mata masu juna biyu, su kuma ajalin iddansu shine wato haihuwa idan suka haifi abin da ke cikin. Wannan kenan.
Wa iddatul ima, iddan kuma bayi shine qar'ani, wato tsarki biyu ko kuma haila biyu, bis sunnati. Wannan ya tabbata ne da sunnan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Da Allah ta'ala ya ce wala yahillu lahunna an yaktumna ma khalaqa Allah fi arhamihinna. Me ake nufi da abin da Allah ya halitta cikin mahaifansu? Wasu malaman suka ce alwalad, wasu malaman suka ce shine jinin haila. Ma'ana kada mace idan tana zaman idda, shaida ce tana da ciki, sai ta ɓoye cikin, ta nuna kamar ba ta da ciki, har ta yi zaman ta na watanni ko na wannan tsawon wannan hailan, sai ta fita ita. Domin mace idan tana haila, ita za ta ce ina haila. Idan jinin ya yanke, ita za ta ce jinin ya yanke. Saboda haka a jahiliya idan aka saki mace, sai dama tana da wanda take son in ta gama idda ta je ta aura, tana iya ɗaukan ɗan wani gida ta kai wani gida. To shine Allah a musulunci ce bai halatta ga matan su ɓoye abin da ke cikin mahaifansu. Tana haila ta ce ba ta haila, ko ba ta haila ta ce tana haila. To kasu yi haka ne. Saboda wasu malaman suka ce abin da ake nufi wala yahillu lahunna an yaktumna ma khalaqa Allahu fi arhamihinna ya ƙunshi da hailan da ɗan. Saboda kata ce tana haila alhalin ba ta haila, ko kuma kata ce ba ta haila alhalin tana haila. Mana kata ɓoye abin da ke cikinta kenan, abin da Allah ya halitta cikin mahaifanta. Saboda ya yiwu, saboda tana sauri ta fita cikin iddan ta je ta samu wani ta aura, sai ta yi gaggawan cewa ai ta yi haila alhali lokacin hailanta bai kai ba. To kata irin wannan ƙaryan, ta ji tsoron Allah idan tana tare da imani da Allah da ranar lahira. Da Allah ta'ala ya ce wa bu'ulatuhunna, aka ce ma'anan bu'ulatuhunna azwajuhunna, mata, wato mazan su, azwajuhunna mazan su. Mufraduhu ba'al ay zawj, ɗaya ana ce masa ba'al shine miji. Wal muradu huna az-zawju alladhi tallaq, amma wanda ake nufi a nan mijin da yayi saki. Mijin da yayi saki, mijin da yayi saki taban shike da ikon mai da matarsa, amma wanda bai saki ba, ba shi da ikon mai da mata. Kamar yadda wanda ba shi ne miji ba, ba shi da ikon sakin mata. Da Allah ta'ala ya ce ahaqqu bi raddihinna, ahaqqu a nan aka ce ismu tafdil a nan maslubu tafdil, wato ba wai mijin da wani suna takara ne wurin ko suna tarayya ne wurin yiwuwan dawowa da ita ba, mijin ya fi cancanta. A'a, wa inna ma wannan af'alu tafdili ne da yake ba shi da abokin ja ko abokin takara, kamar lafazin Allahu akbar. Suka ce ismu tafdili ne amma maslubul mufadala, an zare a wanda zai yi tarayya da shi, ba wai Allah da wani sun yi daidai ne wurin girma Allah ya ɗara shi ba, a'a. Saboda haka wannan ne ke tabbatar da jahilcin wayanda ke cewa wai kaka ce Allahu akbar, in ka ce Allahu akbar ka yi shirka saboda ka haɗa Allah da wani. Wannan ismu tafdili ne maslubul mufadala. Abinda za mu ce ma irin wayannan mutane shine su koma su yi karatu, su fahimci karatun kafin su fito suna babatu a cikin kafofin yada labarai. In aradu islaha, idan suna nufin gyara, aka ce idan suna nufin gyara a nan, wa ya ce wato suna nufin gyara, zaman daɗi a tsakaninsu, la idrar mar'a, ba kuma ana son a mai da ita ne don a sake cutar da ita ba. Wa huwa tahridun ala qasdihi, ya ce nan ana wato ana masa wato hannunka mai sanda ne, ko kuma a'a ana kwaɗaita masa wato neman gyara ɗin ne, ana kwaɗaita ma mijin cewa ya nufi gyaran, ya nufi cewa za a yi zaman daɗi idan aka koma. Shi yasa ya ce in aradu islaha. Amma in aradu islaha a nan ba sharati ne na komin aure ba, wa inna ma ana jan hankalin miji ne cewa ya koma da ita ɗin kuma ya kyautata ya inganta zaman. Saboda duk lokacin da aka samu rashin jituwa, wannan tana gidansu shi ma yana gidansa, aka samu tsawon lokaci, yawanci matan takan fahimci kurakuranta har ta nemi watakila a koma. Idan aka koma za ta yi gyaran kurakuranta a zauna lafiya. Shi ma wani lokaci mijin yana iya fahimtar kurakuran shi, sai a koma a gyara a zauna a yi zaman daɗi. To shine Allah ta'ala ya ce in aradu islaha, idan suna nufin wato gyara, ma'ana Allah na nuna masu cewa su nufi gyara ɗin, ma'anan ayan kenan. In aradu islaha ma'ana su nufi gyara.
Ya ce la sharta li jawazin raja. Wannan ayan ko wannan yanki na aya in aradu islaha ba sharaɗi ne na kome ba, na halaccin kome ba. Wa hadha fi talaq raji, wannan ana magana ne a shikan da yake akwai kome a bayansa. Da Allah ta'ala ce wala hunna, ai ana nufin matan, mithlu alladhi alaihinna, an ba su irin haƙƙin da ke kansu, bil ma'rufi, da abin da yake sananne ne a shar'ance. Wannan yanki na aya kuma bai nuna cewa maza da mata duk za su yi tarayya kan kowane haƙƙi ba, domin mata Allah ya aje su su zauna gida, wa qarna fi buyutikum, ku zauna gida, ku kula da sha'anin gida, yanayin gyaran gida, tsaftace gida, wato tafiyar da gida ga baki ɗaya. Shi yasa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ce wal mar'atu ra'iyatun fi baiti zawjiha, mace mai kiwo ne a gidan mijinta. Gida mallakan wato mace ce, ita ke da tasarrufi a gidan gabaki ɗaya. Ita ma Allah zai tambaye ta abin da ya bata kiwo a wannan gidan. Kamar yadda shi kuma namiji, shi kuma Allah ya dora masa haƙƙin ya fita ya nemo abin da arzikin da za a ci a wannan gidan. To shi yasa Allah ya raba wannan haƙoƙin. Saboda haka ba wai da Allah ta ce wala hunna mislu alladhi alaihinna, ya tashi ya mata girki, ya je ɗebo ya siyo mata gas, ko ya mata shara, ko ya mata wanki, ba haka ake nufi ba. Wa inna ma mas'uliya ce da Allah ya raba. Nan kuma Allah ya wato daraja mace ne a musulunci, domin a jahiliya kafin musulunci mata ba su da irin wannan daraja. To shine Allah subhanahu wataala ya ce wala hunna mithlu alladhi alaihinna bil ma'rufi, bil ma'rufi shar'an, da abin da yake nagartacce ne a shar'ance. Shine ne min husnil ishra, na kyakkyawan mu'amala da hulɗa ta zamantakewa ta aure, wa tarkil idrar, da barin cutarwa, wa nahwi zalika, da makamancin haka. Yace walil rijali alaihinna daraja, na ga maza akan su matan daraja, mana Allah ya fifita wato haƙƙin maza akan haƙƙin mata, min wujubi ta'atihinna lahum, na wajibcin biyayyan mata da za su yi wa mazansu. Dan me? Lima saquhu min al-mahr wal infaq, saboda abin da suka ba matan a wurin auren su na sadaki da kuma ciyar da su. Wallahu azizun Hakim, Allah mabuwayin sarki na cikin mulkinsa, mai hikima ne a cikin abin da ya ainihin tsaranta mahalittansa. To an rawaito cikin sababin saukan wannan ayan, kamar yadda Abu Dawuda da Ibn Abi Hatim sun rawaito daga Asma binti Yazid ibn Sakan al-Ansariya Balansara. Ita wannan Asma ita ta ce tulliqtu ala ahadi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, an sake ni, mana aure na, mijina ya sake ni a zamanin manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, walam yakun lil mutallaqati idda, a lokacin macen da aka sake ta ba ta da idda. Fa anzalallahu al-iddata lit-talaq, shi Allah ya saukar da ayan idda na saki, ya ce wal mutallaqatu yatarabbasna bi anfusihinna thalathata quru. To da ya ce yatarabbasna bi anfusihinna, a tafsirin malamai suka ce ay li tatarabbasna, ta zauna zaman jira, thalatha haidat, wato haila uku. Idan muka lura da ayan da ya gabata da Allah ta'ala yake cewa lil ladina yuluna min nisa'ihim tarabbus arba'at ashhur, wayanda ke rantsuwan cewa ba za su tara da iyalansu ba, an ba su tsawon watanni 4. Allah ya ce ya tarabbasna lil ladina yuluna min nisa'ihim tarabbusu arba'at ashhur, su su yi zaman jiran watanni 4. Abinda ake nufi da jiran watanni 4 da aka ba aka saurara ma miji ya ji, wato wannan tsawon watanni 4 shine don ana son a koma a gyara zama, don ana son a koma a gyara zama. Saboda haka ba wai ana son rabuwan ba ne, ana son a koma ne a gyara zama. Shi yasa miji aka bashi tsawon wata 4 ya je yayi tunani, yayi shawara, ya ga cewa rashin kusancin matan irin cutar da shi da yake da sauransu, ya koma ya gyara. Ita kuma mata da aka sake ta, ita ma aka ce ta zauna dama gidanta, Allah ta'ala ya ce ta yi idda, shi dai wanda wato bata zauna gidan ta yi idda ba. Ita ma a zaman iddan aka ce ta yi zaman dakon watan wato haila uku ko tsarki uku, tare da kasancewan haila ɗaya kuwa inda don a tabbatar da cewa mahaifanta ya tsarkaka ba ciki ne, haila ɗaya ya isa ya tabbatar da wannan. Wa inna ma an ƙara haila, wato lokacin da ya yi tsawo saboda su duba a yi gyaran. Ko yaushe Allah ya ba da wannan, shi yasa za mu ga ɓangaren namiji Allah ya ce lil ladina yuluna min nisa'ihim tarabbusu arba'at ashhur. Wurin mace kuma Allah ya ce wal mutallaqatu yatarabbasna thalathata bi anfusihinna thalathata quru, su ma su yi zaman jiran ainihin wato haila uku. Wancan an ce jira wata 4, wannan an ce ita ma ta jira haila uku.
Dukkan abin da ake so ya zamo an samu wani abu na komawa cikin taitayi ko komawa cikin hankali ko komawa cikin hayyaci na cewa za a koma a gyara zama, a yi zama mai daɗi. Wannan shine abin da Allah subhanahu wataala yake so, saboda sakin halal ne, amma Allah na hushi da wannan al'amari. Saboda haka aka ce ta zauna ko haila wato uku ko tsarki uku. Wanda aka ce su yi haka kuwa su ne hara'irun nisa allati yutallaqna, su ne mata 'ya'ya wanda aka sake su. Wa hunna min zawatil haid, su ne waɗanda ke haila, su ne waɗanda ke haila, saɓanin wanda shekarunta ya gota shekarun haila sama da shekara 50, ko kuma wanda shekarunta bai kai ta fara haila ba. An yi haka ne, malai ce, litta'arrufi ala bara'atir rahim min alwalad, saboda a san cewa mahaifanta baya ɗauke da ɗa. Fa yu'manu min ikhtilatil ansab, shi a aminta daga barin cuɗanyan dangantakan mutane, saboda kar ta ɗauki ɗan wani gida ta kai wani gida, wani jinin wani gida ta kai wani gida. Wa kad akhraja min hukm al-ayati kama bayyana thalathata asnaf min an-nisa. Yace a hukuncin wannan ayan an fidda nau'i uku na mata, su ne macen da take da ciki, da macen da bata kai haila ba, da macen da ta wuce yin haila. Wa hunna al-mutallaqat qabla ad-dukhul, su ne matan da an sake su kafin a yi tarayya da su, fala iddata alaihinna, wa'annan ba su idda. Matan da an aure ta, misali an yi auren ba miji, yana watakila yana kasan waje, na'am, ko kuma an yi auren tana gidansu bata tare ba tukunna, shi wani abu ya ratsa shi aka yi saki, to wannan ba ta idda. An aure ta, ba a yi kwanan aure da ita ba, ba ta idda. Haka kuma as-saghirat qabla sinni al-hayd, yan yara ƙananan da ba su kai haila ba, haka kuma waɗanda shekarun su ya gota haila, wayannan duka iddan su shine thalathatu ashhur, wato wata 3. Wal hawamil, mata masu ciki kuma, su kuma iddan su wadu al haml, shine haifar da wannan cikin. Fasarat al aya huna khassatun bi iddatin nisa, saboda haka wannan ayan ta zamo keɓantacciyar aya ce da ta fidda mata da yawa. Almumkinati alhaid, wanda zai yi su yi haila, almadkhul bihinna, wanda an tara da su, wa ghairul alhawamil, da kuma waɗanda ba su da ciki. Wa ta'biru bi qawli, da Allah ta'ala ya ce yatarabbasna bi anfusihinna, ya ce yushiru ila anna 'ala an-nisa'i an yahmilna anfusahunna ala sabr. Yace wannan yana nuni cewa an ɗora wa mata su cewa su jure, su yi haƙuri, wal intizar, su jira, li itimami tilkal mudda, da cika wannan lokaci da aka ƙayyade musu na haila uku, hatta tanqadi al'idda, har lokacin iddan ya ƙare. Fala yusayirna ahwa'ahunna wa shahawatihin, kada su bi son zuciyansu da kuma sha'awansu. Iz qad takunu anfusuhunna tawaqatun ila sur'atin qida'i al-idda, saboda zai yi a ransu suna son, suna wato begen su yi saurin wato gama iddansu, wa tazawuj bi zawjin akhar, su je su yi wani auren daban. Wa fi hadha at-ta'bir laftu nazar latif, ya ce a cikin wannan magana da Allah yayi akwai jan hankali, fihi ta'zim wa tabjil, sannan kuma akwai wato girmamawa a ciki. Idh lam yu'marna bidhalika amran sarihan, Allah ya girmama mata a nan saboda bai umarce su umarni kai tsaye ba, sai ya ce ya tarabbas, wato da ya ce ya tarabbas na ɗin nan, wato bai zo a sigan umarni ba, wato kamar ya zo ne da sigan labari, ai matan da aka sake su suna zaman jira kaza kaza, wata kaza ko haila kaza, matan da aka sake su suna zama kaza, amma abin da ake nufi su zauna lokaci kaza na idda. Amma Allah bai kawo shi da sigan cewa ku zauna ba, shi ya kawo da cewa ai suna zaman, saboda nuna girmama wayannan matan da daraja su da Allah ya daraja su a musulunci. Malam ya ce wa hikmatu hadha tarabbus, hikiman da ke cikin wannan zaman da za su yi, huwa ta'aruf ala bara'atir rahim, shine sanin cewa wato mahaifansu ya kuɓuta ba komai a ciki. Fala takhtalitu al-ansab, saboda haka ba a cuɗanya ko cakuɗa dangantakan mutane. Lidha la yahillu lin nisa an yaktumna shay'an mimma fi arhamihinna min hamlin aw hayd, saboda haka bai halatta matan nan su ɓoye wani abu daga cikin abin da ke cikin mahaifansu na haila ko na ɗa.
Wa in talat al-iddatu litazawwuji bi zawjin akhar, ko da iddan ta iya tsawo, to bai yiwuwa sai ta gama iddan sa'an nan ta je ta auri wani mijin daban. Wala yahillu lahunna al-kadhib bi kitman al-hayd, bai halatta ga mata su yi ƙarya ta hanyar ɓoye hailansu, li'ajil istidamatin nafaqa, saboda su dawwamar da ciyarwa. Hailan ya zo sai ta ƙi faɗin cewa tana haila, ta ɓoye ta ja saboda mijin ya ci gaba da ainihin ciyar da ita. Haka kuma kata gajarta ainihin hailan saboda tana sauri ta je ta auri wani, ta je ta kai mai ɗan da ba nashi ba. Sa'an nan malai ce wa kad jarat al mahakim al an ala aqsa al iddat sittata sanata kamariya. Yace abin nan wato gidajen shari'a zamanin nan yawanci idan aka kai irin wannan karan an saki mace kaza kaza, ana suna ɗiban mata shekara ɗaya ne, ma'ana inda ba su aiki da abin nan kenan. Malai ce kama huwa mazhabu Malik rahimahullah, kamar yadda yake mazhabu Imamu Malik, Allah ya ƙara masa rahma. Wa zalika in kunna mu'minatin imanan sadiqan billahi wal yawmil akhir. Wannan kuwa ana magana ne da matan da suka yi imani da Allah da ranar lahira. Amma macen da ba ta da imani ba ta iya halinta dama ba zai miƙu ba. Idan mun lura so da yawa a Qur'ani, idan Allah na maganan wani halin kirki ko tabi'a ko zai ɗora mutane akan wani wato hali, sai kaga an kawo sharaɗin imani da Allah da ranar lahira. Saboda imani da Allah da ranar lahira shine abin da ke gyatta ko inganta ko gyara halin mutum. Duk wanda ba shi da imani yana iya yin komai, yana iya aikata kowane irin ta'asa ne a cikin rayuwa. Saboda haka fala yakhfa ala Allah shay'un, babu abin da ke buya ga Allah. Wa yuhasibu kulla insanin ala qawli wa fi'li yawm al-qiyamah. Allah zai ma kowane mutum hisabi akan zantutukan shi da ayyukansa a ran tashin kiyama. Mimma yaqtadi an yakuna al-mar'atu aminatan ala ma fi rahimiha. Na wannan na nuna ana son mace ta zamo amintatta akan abin da ke cikin mahaifanta. Fa in lam takun amina, idan bata zamo amintatta ba, li'adami imaniha al-kamil, saboda bata da cikakken imani, adallat nafsaha wa ghayraha, zaka ga ta batar da kanta, ta batar da wani, ta je ta yi abin da bai kamata ba, ta ainihin kaima wani cikin da ba nashi ba. Wa fi hadha tahdidun shadid. A cikin wannan maganan Allah ta'ala ce in kunna yu'minu billahi wal yawmil akhir, akwai wato tsoratarwa mai tsanani, wa wa'id, akwai narko lahunna ga matan, ala khilafil haqq, akan sabanin gaskiya idan ba su yi ba. Mimma yadullu ala anna al marja fi hadha ilayhin, da wanda ke nuna cewa wannan na nuna cewa makoman sanin cewa akwai ɗa a ciki ko ba ɗa a ciki yana ga matan ne, mace ita za ta tabbatar da wannan. Saboda haka aka haɗa ta da Allah, imani da Allah da ranar lahira. Li'annahu amrun la yu'lamu illa min jihatihin, wani al'amari ne da ba sani shi ta ɓangaren mata. Wa yata'azzaru iqamatu al-bayyinati ghaliban alayhi, so tari yana da wahala a iya kafa shaida kan irin wannan lamari. Farudda al'amru ilayhinna, saboda haka Allah ya maida lamarin zuwa ga mata. Wato idna fihi, aka yi narko kan wannan, li'alla yukhbirna bighayri al-haqq, saboda kasu fito da labarin da yake ba shine gaskiya ba. In masti'jalan minha linqida al-idda, in ma tana gaggawan iddan ya kare, aw ragbatan minha fi tatwiliha, ko kuma tana son ta tsawaita idda, lima laha fil halaini min al-maqasid, saboda in ma ta ɓoye iddan ko ta wato gajarta iddan ko ta tsawaita iddan tana da manufa. To saboda haka fa umirat an tukhbira bil haqq fi sha'niha, shine aka umarce ta ta faɗi gaskiya dangane da wannan sha'ani nata, min ghairi ziyadatin wala nuqsan, ka ta yi ƙari cikin iddan, ka ta yi ragi a cikin iddan. Allah ta'ala ya ce wa bu'ulatuhunna ahaqqu bi raddihinna, aka ce wa azwajuhunna fi halit talaq ar-raj'i, mazansu a cikin halin da matan nan, wato mazansu da suka saki matansu saki na kome, su ne waɗanda suka fi cancanta bi raja'atihinna ila baiti zawjiyya, da mai da matan zuwa ga ƙarƙashin igiyar auren su, fi muddatil idda, a lokacin da take cikin idda. Hirsan min ash-shar'i ala ibqa'i rabitati az-zawjiyya sabiqa, saboda kwadaitawa, wato musulunci na kwadayin cewa a maida igiyan aure zama, wato mu'amala ta aure ta koma ta ci gaba, wacce ta gabata ta ci gaba kata yanke. Falaysa hunaka min al-halal abghad inda Allah min at-talaq. Malai ce ai babu wani halal da yafi husatar da Allah kaman shika. Saboda haka wa ala al-mar'ati al-istijabatu ila talab az-zawj ar-raji'a, idan macen kuma mijin ya nemi ta koma, ita kuma dole ne ta koma.
Ya zama wajibi a kanta ta koma, amma bi sharta an yakuna al-maqsudu bir raj'a, tare da sharaɗin abin da ake nufi manufan kome da za a koma shine al-islahu wal khairu lizawjayn, gyara da a tabbatar da alkhairi a tsakanin ma'aurata biyu. Amma in kana al-qasdu huwa al-intiqam wal idrar, idan manufan kome zai zamo manufa ne a koma da ita don a cutar da ita ko a cutar da mijin, wa man'iha min az-zawaj bi akhar, ko kuma a hana ta yin aure ta, wato samun aure da wani namijin daban, hatta takunu kal mu'allaqa, har a batta kamar ratayayyen mace, ita ba mai miji ba, ita ba sakakka ba. La hiya zawjatun lahu bil ma'na al karim wa la yumakkinu min at-tazawuj bi ghayrihi, bai ba ta daman auren wani daban, fa huwa athimun inda Allah, a lokacin ya zama mai laifi a wurin Allah. Bi ilhaqi darar biha, ta hanyar sa mata cuta, wal hailulati baina wa baina zawaj bi rajulin akhar, da kuma tsare ta da yayi ya sha makance ta daga barin samun daman auren wani namijin daban. Fa hadha yadullu ala anna ar-raj'ata mashrutatun diyanatan bi iradati al-islah. Wannan na nuna cewa kome komawa a zaman aure an sharɗanta shi a addinance da nufin gyara, wa niyyatul mu'ashara bil ma'ruf, da kuma niyyan ainihin wato zamantakewa na aure da nagarta. Wa bi munasabatin raj'a, da dace da wannan kome, zakkara Allahu zawjayn, Allah ya yi ma ma'aurata biyu wa'azi, ya tunasar da su bima lahum min al-huquq, da abin da suke da shi na haƙoƙi, kowanne daga cikin su na da haƙƙi. Shine Allah ta'ala ya ce wala hunna mithlu alladhi alaihinna bil ma'ruf. Falirrajuli huquq, mijin yana da haƙoƙi akan matarsa, wa alaihi wajibat, akwai kuma wajibai da aka ɗora masa shi ma lil mar'a da zai wa matarsa, walil mar'ati mithlu dhalik, ita kuma matan ita ma tana da irin wannan ainihin haƙoƙin, tana da kuma haƙoƙin da yake a kanta, ma'ana tana da haƙoƙin da za ta samu a wurin mijinta, shi ma yana da haƙoƙin da zai samu a wurin matarsa. Wa huma mutasawiyani fil huquqi wal wajibat, su suna tarayya a cikin wasu haƙoƙin da wasu wajiban. La'anna li kullin minhuma karamatan insaniya, saboda mijin da matan kowanne yana da daraja na kasancewan shi mutum, sannan kuma yana da hankali, cikakken hankali, yana da tunani, yana da abubuwan da yake so, yana da ababen da kuma baya so. Wa haqqan fil aishi alhur alkarim, yana da haƙƙin yayi rayuwa, rayuwa ta yanci, rayuwa ta karamci. Illa fi darajatil qawama, shi dai a wurin darajan shugabanci, ai tasyiru shu'un al-usrati al-mushtaraka wal qiyam ala masalihiha bi qiyadati ar-rajul. Ai wato darajar da aka ba namiji shine an mai da sha'anin dangi, sha'anin family, an mai da wanda yake suna tarayya, mata da mijin na tarayya, an mai da shugabancin wannan gidan a hannun namiji. Lima faddalahu Allahu ala almar'ati bi sa'ati al-aql wal khibra, saboda Allah, abin da Allah ya fifita miji akan mace na wato na yalwatan hankali da kuma ainihin ƙwarewa a rayuwa, wal hikmatu wal ittizan, da kuma wato hikima da ainihin sanin daidai. Duna ta'athur sari' bil awatif al abir, koma bayan wato saurin aiwatar da bin son zuciya ko kuma saurin narke ma son zuciya irin halin mata. Wal annahu alladhi yunfiqu malahu wa kasbi, kuma shi mijin shine wanda ke ciyar da dukiyarsa da abin da ya tattaro ya taro, min bidayati takwini az-zawaj bi daf'il mal, tun farkon tabbatar da aure ta hanyar ba da sadaki, ila nihayatihi bin nafaqati da'ima, har zuwa ƙarshen auren da ciyarwa da Allah ya ɗora masa wacce take madawwamiya, wacce za ta tabbatar da za ta gudanar da sha'anin rayuwansu da na ciyarwa da tufatarwa da ainihin wato wurin kwana. Kamar da Allah ta'ala yake cewa ar-rijalu qawwamuna 'ala an-nisa bima faddala Allahu ba'dahum 'ala ba'din wa bima anfaqu min amwalihim. Wa sababul qawama, sababin shugabanci a nan, anna kulle sharkatin aw hayatin ijtima'iyya, malai ce duk wani abin da yake tarayya ne na rayuwa, ta tatallabu wujud ra'is mas'ulun anha, tan ana buƙatar a samu shugaba wanda yake shine aka dora masa nauyin kula da wannan tarayya. Ya tahammalu al'aba, shi zai ɗauki nauyi, wa yasta'iddu li tahammul al-magharim wal khasarat, shi kuma ne zai ɗauki, wato zai shirya kanshi na ɗaukan nauyin wahalhalu da hasara da zai biyo baya.
Wa yudiru amra hadhihi al-mu'assasa bima yusilu ila shati al-amni was-sa'adati wal-istiqrar, ya kuma gudanar da sha'anin wannan tarayyan da abin da zai kai ta zuwa ga wato gaci, zuwa ga wato cimma manufa, shine zuwa ga wato ganga na aminci. Fi dakhil al-manzil wa khariji, a cikin gida da wajen gida, ta'aliman wa ta'alluman, a wurin ilmantarwa da koyarwa, wa tamkinan min mumarasati al-khibrat, da kuma bashi daman wato gudanar da ƙwarewarsa a rayuwa, allati tufidu zauja, wacce za ta amfanar da matan, wal fatat fi hadir zaman wa mustaqbali, da kuma 'yar gidan a zamanin nan da ake ciki da kuma har nan gaba. Wa idza kana ittila'u ar-rajul ghaliban bil mahamil al-mulqa ala atiqihi kharij al-manzil, malai ce idan namiji ya kasance shine abin tambaya, shine wanda aka dora ma nauyin mafi yawan lokaci, abin da aka dora masa akan abin da aka rataya masa a wuyansa a wajen gida, litawfiril mawrad wal kasb al matlub li hayat al usra, saboda samo abin da za a yi rayuwa da shi a gudanar da rayuwar dangi. Fa innal mar'ata, ita kuma macen, tattali'u ghaliban bi mas'uliyatin jisam tukmilu muhimmat ar-rajul, ita kuma an dora mata nauyi mai nauyi mai girma na sha'anin kula da gida, wanda za ta cike ma miji nauyin da aka dora masa. Fahiya almalikatu allati turabbi al-awlad, ita ce sarauniyar da take renon 'ya'ya alal akhlaq wal fada'il, a wurin tabi'o'i da halayya na ƙwarai. Wayya allati tu'inu ar-rajul ala tawfir mutatallabat al-hayat ad-daruriyya, ita ce wacce take taimaka ma miji a wurin wato a wurin tabbatar da ababen da rayuwa ke buƙata na darura, ita ce ke taimaka masa. Malam ya ce wa hadha huwa hukumu nabi sallallahu alaihi wasallam baina Ali wa Fatima. Wannan shine irin hukuncin da Annabi sallallahu alaihi wasallam yayi tsakanin Sayyidina Ali da Fatima, Allah ya kara musu yadda. Iz ja'ala Fatima fil bait tudabbiru wa tar'a. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya sanya Fatima ta kula da sha'anin gida, sannan kuma wa Aliyan karramallahu wajha kharij al bait yukafih wa yabhath an rizq. Shi kuma Sayyidina Ali ya fita ya je ya ainihin nemo abin da za a ci, ya kuma yi jihadi, ya tabbatar da gaskiya, wato ya tabbatar da adalci a cikin iyalansa. Malai ce wala mani min amalil mar'a, wannan kuma bai nuna cewa an hana mace aiki ba, babu laifi mace ta yi aiki kharij al manzil inda al haja, a wajen gida ta iya tafita ta je ta yi aiki in buƙata ta kama, bi shart iltizami ma yaqtadihi ad-din wal khulq, amma da sharadin za ta lazimci abin da addini ya dora mata da kuma halayya na ƙwarai, wa adamil khalwa, da rashin keɓanta da wasu mazan, wa sitr al matlub shar'an, da kuma ta kasance akan cikin suturanta da shari'a ya gindaya mata. Ka tafta da guntun gajeren riga ko guntun riga, ana ganin wasu sansanoni na jikinta na al'auranta da hujjan cewa ita ma'aikaciya ce. A'a, fa kullul mar'ati aura, dukkanin mace musulma al'aura ce, ma adal wajhi wal kaffaini, banda huskanta da tafin hannunta. Lakinnahuma mimma yajibu ghadd al-basar anhuma ka baqi jasad al-mar'a. Mala ya ce shi dai har ila yau da tafin da huskan ma an ɗora ma maza cewa su runtsa maganansu gabarin kallon waɗannan huskokin matan. Kama yushtaratu an takuna al-mar'atu fil amal hurratan abiyya, kama yadda yake an sharɗanta mace a inda take aiki ta zamo ɗaya ce, tana da iko, tana da yancin kanta. La talinu fil kalam, tana wato kame kanta kuma ba ta wato karya murya, ta yi laushi a wurin zance, kamar yadda Allah ta'ala yake cewa fala takhda'na bil qawl, kada ku sanya sauƙaƙe wato zancen ku ko ku karya murya a wurin zance, fa yatma alladhi fi qalbi marad, alabashin kada wanda a zuciyar shi akwai cuta na sha'awa yayi tsammanin cewa a'a ai ko wannan matan tana son shi ne ko wani abu. Wa amma adamu taqayyud bil quyud ash-shar'iyya li amal al-mar'a, mala ya ce rashin bin ka'idodin shari'a da ya gindaya ma'aikin mace, fa yu'addi ila kathirin min al-mafasid wal fitan, yana janyo wato barna da yawa da fitintinu da yawa. Wal takun al mar'atu mutayaqqizatan da'iman, mace ta zamo ta idon ta buɗe ki wayayya ce ko da wani lokaci. Fa innahu la yuradu bi muhadathatiha ghaliban illa su, saboda ita mace mafi yawan lokaci idan kaga namiji yana son yayi magana da ita, to yana da wata manufa ne da ita. Wa ja'alaha adata tasliya wa mut'a, ya maida ta wata aba ce kawai da zai rinka jin daɗi da ita.
Malam ya ce, wa ma arwa'a ma khutimat bihi al-aya min at-tadhkir bi izzati Allah qudratihi allati la tughlab. Yace wannan ayan tana burgewa ta hanyar cike wannan ayan da aka yi da tunasar da mutane da izzan Allah da buwayan Allah da ƙuduransa wanda ba iya rinjayanta. Wa bi hikmatihi bi wadi'i shay'i fi mawdi'ihi al-munasib lah, da kuma hikiman Allah da aka cike wannan ayan da ya ce wallahu azizun hakim, wanda ke nuna Allah ya aje komai ne inda ya dace. Fa huwa hakimu suni wal amr wal bayan, shi Allah shine mai hikima a wurin halitta da wurin bayani da wurin ainihin umarni. Famin izzati wa hikmati, a cikin buwayan Allah da hikimar Allah, insaful mar'a, ya yi mace adalci, bi ja'alha fil huquq wal wajibat kar rajul, tanda Allah ya sanya ma mata haƙoƙi da wajibai kamar irin wanda ya ɗora ma maza. Ba da an kanat kalmata, bayan a da a jahiliya ita mace kamar kaya ce, la ta tamatta bil huquqil karima, ba ta da wani yanci, ba ta da wani haƙƙi. Wa ita'ur rajul haqqal qawama, an kuma ba namiji haƙƙin shugabanci. Fala yaghtarna bi hadhihi daraja, shi mijin kada fala yaghtarna bi hadhihi daraja, kada yayi wato ita wannan matan da aka bata daraja ko wannan mijin da aka fifita shi, kan kowanne ya rudu da abin da Allah ya dora shi kai. Fa idza da'atu qudratu ila zulmi al-mar'a, mala ya ce kada wannan darajar ta rudar da shi idan ikon da aka bashi da ƙarfin da aka bashi ya janyi, ya ja hankalinsa ko kuma ya tunzura shi zuwa ga ainihin cutar da mace, cutar da matan, zuwa ga cutar da matan. Ya ce, mala ya ce, falyadhkur qudratallahi alaihi, to ya tuna kuduran Allah shi ma a kansa. Wal yakun ar-rajul hakimul qiyada, namiji kuma ana son ya zamo ya ƙoƙari ya kasance mai hikima na wannan jagoranci da aka bashi, mutahammilan limahamil mas'uliyyati al-mulqa ala atiqihi, mai ɗaukan nauyin da aka dora masa, bi kulli thiqatin wa amana, ya riƙe da kowane irin aminci, wa jur'atin wa adala, da ƙarfin hali da kuma adalci. Fala ya tasahal fi hukumin shar'i, baya sakaci a cikin wani hukunci na addini, li'annahu ra'i, saboda shi makiyayi ne, wa kullu ra'in mas'ulun an ra'iyatihi, duk kuma wanda aka bashi kiwo za a yi masa tambaya game da abin da aka bashi kiwo. Wala yufarrit fi wajibin inda al-qudra, kada yayi sakaci ko yayi sake a cikin wani wajibi lokacin da yake da iko. Wala yaghmit ahadan fil usrati haqqahu, kada ya tauye haƙƙin wani daga cikin dangin da ke ƙarƙashin sa, li'anna Allah sa'iluhu amma ya'mal, saboda Allah zai masa tambaya game da abin da yake aikatawa. Wa fi hadha min al-wa'idi liman khalafa ahkam Allah, a cikin wannan bayanin akwai narko ga wanda ya saba ma ainihin umarnin Allah. To, a jama'a masu kallon mu da sauraron mu, ga karatu nan mun ɗauko tiryan tiryan kuma lokaci ya mana hali. Za mu tsaya a nan, Allah ya kai mu gobe za mu ɗora daga inda muka tsaya. Amma Allah muke roƙo ya sa mana mizani a cikin abin da muka faɗa daidai, inda muka yi kuskure ko zamiyan harshe ko ƙarancin ilimi kuma Allah ya yi mana afuwa. Wayanda ke ɗaukan nauyin yaɗa wannan karatun, Allah muke roƙo ya saka musu da alkhairi. Gaskiya TV, Allah ya ƙara ɗaukaka ta, ya saka ma masu kula da wannan gida da alkhairi. Subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik.